Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Ni'ima babi na 5. Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin da ke zo muku daga wannan tasha ta Algaita Media TV. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura wannan shiri. Sai ku kasance tare da ni Umma Fan domin jin ci gaban wannan labari na Zulaihat Rano. Idan masu sauraro ba su manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne cikin rarrashi Anti Mama ke wasu Hailat magana. Wani irin farin ciki ya kama su Hailat jin abin da anti ta faɗa. "Yauwa anti na, haka nake son ji." To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. A lokacin da suke wannan harka, ita Ni'ima san bata ma san suna yi ba, don ita harkar gabanta take yi, bata wani sa Musaddiq cikin lamarinta ba, tunda babu wata magana da taɓa shiga tsakaninsu. Abu ɗaya ta sani shine matuƙar ta ga Musaddiq tana shiga wani irin yanayi na farin ciki, ba ma ta san ya me ake kira soyayya ba, ballantana ta ce son Musaddiq take. Ita babban burinta shine ta yi karatu mai zurfi, don so take ta zama cikakkiyar lauya, shi yasa ba ta wasa da karatunta. SS2 take a Islamiyya, kuma ajin sauka take. Ni'ima ta kasance mai ƙoƙari, hatta malamanta suna son ta saboda ƙoƙarinta. "Ummina, yi maza ki shirya kafin rana ta yi sosai, ki je ki dawo." "Mami, na gama shiryawa fa, yanzu zan fito." Ni'ima da ke ɗaki ta amsa tana fitowa. "Yauwa ummin mami, idan kin je ki gaida min inna sosai, ki ce mata ni ma ina nan zuwa, idan na sami lokaci zan zo." Mami ta yi maganar tana miƙa mata kuɗin Napep, don mami ba ta barin Ni'ima ta shiga motar gidan, musamman da kullum sai an yi mata gori akan mota. Sosai take baƙin cikin yadda ake yi wa Ni'iman, sai dai ba ta da yadda za ta yi illa kawai ta ɗauki matakin ba ta kuɗin Napep duk inda za ta je. Amsan kuɗin ta yi ta ce, "Na gode mami, sai na dawo." Murmushi ta yi ta ce, "Allah ya tsare hanya, a dawo lafiya. Mami, kwana zan yi fa a gidan innan." Ni'ima ta yi maganar kamar za ta yi kuka, don tana tsoron kar mami ta hana ta. Murmushi kawai mami ta yi don ta gane nufin Ni'imar, tana tunanin mami za ta hana ta. Mami ta ce, "To mama na, ai babu mai raba ki da inna, don ke ta inna ce. Fata na shine ki kula da kanki, ki kasance mai nutsuwa da tsoron Allah a duk inda kike." "Insha Allah mami na." Ni'ima ta ba momi tabbaci. Sannan ta sa kai ta fita cikin nutsuwarta. Har ta kai tsakiyar gidan sai ga Suhailat ta zo ta sha gabanta cikin masifa ta ce, "Ke, menene haɗin ki da yaya Musaddiq?" Kallonta Ni'ima ta yi cikin rashin fahimta ta ce, "Ban gane wani Musaddiq kike nufi ba," don har ga Allah Ni'ima ta manta da wani Musaddiq. Tun kan ta gama rufe baki Suhailat ta mata wani wawan mari. Da ta ma Ni'ima ba ta yi wata wata ba, ta sharara mata wasu lafiyayyen mari har biyu, ta ɗaura da faɗin, "Wallahi Suhailat, kin yi kaɗan ki duke ni na ƙyale ki. Ko da can ina barin ki ne kawai, ba wai don ina tsoron ki ba ehe." Gama maganar tare da sakin wata dariya mai kular da wanda aka yi wa, don son ƙara cusa wasu Hailat takaici, sannan ta ci gaba. "Ashe ke sai yanzu kika samu labarin muna soyayya da Musaddiq? To daga yau ki sani Musaddiq saurayina ne. Don haka in ma son sa kike yi, ki gaggawar cire su a ranki, Musaddiq dainawa ne." Baki sake Suhailat take kallon Ni'ima tana mamakin yadda aka yi Ni'ima ta iya dukanta, sannan kuma take gaya mata magana son ranta masu zafi. Bata gama tunanin ba sai ji ganin Ni'ima ta yi ta ci gaba da tafiyarta. Ita kam Ni'ima zuciyarta sai ta fita, don ta san ya zuwa wannan lokacin Allah kaɗai ya san baƙin cikin da ta tura wa Suhailat. Dama kuma don ta bata haushi ta yi maganar, da alama kuma ta yi nasara, domin ta san Musaddiq ya fi ƙarfinta, ita da ko magana bata taɓa haɗa shi da ita ba. Ta ya zai zama saurayinta? Ko a mafarki ta san hakan ba zai yiwu ba ne. Fitar ta ke da wuya ta tari Napep, faɗa masa sunan unguwar ta yi, sannan suka kama hanya. Murmushi kawai take sakewa cikin Napep ɗin har suka isa unguwar. Daidai ƙofar gidan ya aje ta, ta bashi kuɗinsa, sannan ta tura gate ta shiga. Sallama ta rangada, Inna Habi da ke zaune tana dama fura ta amsa mata sallamar tare da cewa, Lale marhabin da Ni'imatullah, yanzu cikin raina na gama tunaninki, ashe kina kusa. Zama ta yi gefen innan ta ce, "Wallahi inna sai ga ni, fatan na same ki lafiya." "Lafiya ƙalau, ya mamin taku, ina su Sagir?" "Duk suna lafiya, su Sagir suna school." Ni'ima ta ba inna amsa. "Ke ni fa ban san iya yin ku. Babu dama a yi muku magana sai kun sako turanci, ni na san wani sulut ne." Dariya sosai Ni'ima ta yi ta ce, "Ni fa inna ba sulut na ce ba, school na ce, wato makaranta." "Auto yanzu na ji magana, tunda kuna lafiya ai shi kenan. Ga fura nan na gama damawa, ki ɗauka sai ki sha, don na san ki wajen shan fura." "Yauwa inna ta, shi yasa nake son zuwa gidan nan." Kan ta rufe bakinta har wayar inna ta hau ruri. Ɗauka inna ta yi tare da karawa a kunne, "Salamu alaikum Musa." Bata ji maganar da aka faɗa wa inna ba, ta dai ji inna tana faɗin isowarta kenan yanzu, don haka babu inda za ta zo. Komai ya faru ku bari har ta dawo. In ko ba ku iyawa ku biyo ta nan ɗin. Ɗif inna ta kashe wayar, tunda ta ji inna ta ambaci sunan Daddy ta tabbatar babu lafiya, don haka sai ta kasa kunne ko innan za ta bata labarin, amma sai ta ji shiru. Inna ta ci gaba da shan furar ta, gyara zama ta yi tare da zuba wa inna ido ta ce, "Inna lafiya kuwa?" "Oho musu, wai Musa ne ya ce ki je gida yana son ganin ki, ni kuma na ce baki zuwa. Ko uban me zaki yi musu daga zuwan ki oho?" Zumbur Ni'ima ta miƙe. Ina kuma zaki? Inna ta yi mata tambayar tana kallon ta. "Inna, Daddy fa ke kirana, bari na je ai zan dawo." "To ba za ki je ba, na ce ba za ki je ba. Kin san halin marasa kunyar 'ya'yan shi, wa ma ya sani ko wani sharrin suke shirin ƙulla miki." Ita kuma Zainab sallamammiya tana ji bata iya cewa komai ba. Nan fa inna ta zage sai yayyafa masifa take kamar za ta ari baki. Ƙwalƙwal Ni'ima ta yi da ido tana shirin kuka. Salati inna ta zabka ta ce, "Yau na ji yarinya da masifa. Daga cewa ina ana kiranki na ce baki zuwa shine zaki saka ni a gaba? To ai shikenan, ɗauko min hijabi sai mu je don na ji ba'asin kiran." Murna far zuciyar Ni'ima tunda inna ta ce tare za su je, don tabbas ta san kan faɗin da suka yi da Suhailat ne ɗazun. Don haka cikin azama ta ɗauko wa inna hijab ɗinta ta ce, "Gashi inna, mu je." Inna sai faɗa take akan kiran da aka yi wa Ni'imar, don fa inna mace ce mai faɗan gaske, amma fa sai ka taɓo ta, matuƙar dai baka taɓa ta ba to baka gane faɗanta. Haka suka isa gidan tana sababinta. Suna tsayawa Ni'ima ta sauka, ko tsayawa jiran innar bata yi ba. Mai napep kuɗi ta bashi bai cusa kai ta yi cikin gidan. Maryam da Suhailat dama suna tsaye don jiran zuwan Ni'imar. Aiko ba su yi wata wata ba suka shaƙi wuyan Ni'ima tare da fara dukanta suna faɗin, "Shegiya, ɗazun bakin iya cika baki ba, to wallahi yau kin bar gidan nan tunda ba gidan ubanki ba ne, tsinanniya mara asali." Inna Habi na sawo kai cikin gidan ta yi arba da abin da ke faruwa. Da sauri ta sori wani icce aiko ta shirga musu, da sauri suka saki Ni'ima. Masifa kawai inda ke zazzagawa. "Ka ji marasa mutuncin yara tsinannu, uban me ta yi muku? Daga dawowarta kuka hau dukanta." Masifar inna ya fito da mamin Ni'ima. Ni'ima da ke gefe tana share hawaye mami ta iso tana faɗin, "Sannu da zuwa inna, ina yini?" Harara inna ta watsa ma mami ta ce, "Da ban yini ba za ki ganni? Sha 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 sallamammiya, kina ji ana shirin kashe miki min jika amma kika ƙi fitowa, sai yanzu zaki fito kina min gaisuwar munafunci." Ita dai mami kallon inna take yi tana ta ma rasa bakin magana. Ke ni taimaka mata ki kai min ita ciki, zan jira Musa ya zo in ji shi ya ɗaure musu gindi har suke dukanta, zan ji. Haƙiƙa ran mami ya ɓaci da dukan da suka yi wa Ni'ima. Dan a duniya ta tsani ganin hawayen Ni'ima, amma ba ta da yadda za ta yi, don haka wajen da Ni'imar ke tsugunne ta je tana share mata hawaye. Ta ce, "Ummina tashi kin ji, duk tsanani yana tare da sauƙi. Ki bar wa Allah komai, shi zai miki magani. Kin ji ko?
Gyaɗa kai kawai Ni'ima ta yi tare da miƙewa suka nufi ɓangaren mamin. Suna shiga mami ta nufi kicin ta haɗawa Inna abinci. Inna, ga abinci ku ci. Ba zan ci ba, ko an ce miki da yunwa na fito? Wallahi Zainab kin ban mamaki, a ce ‘yarki ta cikin ki aka wa mugun abu amma ko ki nuna damuwa. To bari ki ji, in ke baki son ta to ni ina son ta. Allah ya ba ku haƙuri Inna, shine kaɗai abin da mami ta faɗa sannan ta nufi ɗaki. Ke Ni'ima, maza amshi wayar nan ki nemo min lambar Musa. Inna ta yi maganar tana miƙa wa Ni'ima wayar. Kira mata shi ta yi ta ce Inna gashi. A kunne ta kara wayar ta soma zabga sallama. Shiru ta ji shine ya sa ta cire wayar tare da jan tsaki ta ce, aikin banza, yana ji na ina magana amma ya yi shiru. Murmushi kawai Ni'ima ta yi don ta san Dadi ba zai ɗauki kiran Inna ba. Tunaninta ya katse ne da ta ji wayar Inna na ringin. Sai ga muryar Inna cikin faɗa tana cewa, Musa, gani a gidanka, maza ina son ganin ka. Ɗif ta kashe wayar. Ɓangaren su mama da anti kuwa suna zaune a falon mama don nan ne wajen hirarsu. Ganin su Maryam sun shigo da gudu ga kuma masifar Inna ya sa anti cewa lafiya, har suna haɗa baki wajen faɗin Inna ce ta buga mana icce akan waccan mara asalin. Suka ja tsaki. Anti mama ta ce wallahi wannan jarbabbiyar matar sai a hankali. To bar Alhajin ya dawo don ni fa wallahi na gaji da masifar ta haka kawai ta saka mu a gaba da masifa kan wata shegiyar yarinya. Ƙarfe 7 Dadi ya dawo daga kasuwa, bai shigo gida ba sai da yayi sallah, don haka yana shigowa falon su ya wuce. Waya ya ɗauka, Mami ya soma kira ya ce ta same shi falonsa su zo da Ni'ima da Inna, sannan ya kira mama da anti. Kamar yadda Dadi ya buƙata haka suka hallara. Inna ce ƙarshen shigowa, tana shiga ta ce Musa, yau 'ya'yanka so suka yi su kashe min jika. Inna ina yini? Ya yi saurin soma gaisar da ita. Kai ni fa ba gaisuwa nake so ba. Ato gyaɗa kai kawai Dadi ya yi ba tare da ya ce komai ba. Can ya kalli anti ya ce maimaita yadda kika ce min ɗazu. Yo Alhaji, ni ma fa Suhaila ta ban labarin yadda suka yi, ta ce daga ta ce wa Ni'ima sannu shine ta waska mata mari yarinyar nan ɗazun har da zazzaɓi ta yi. Anti ta gama zabga karyarta. Ke Suhaila, haka aka yi? Tas Suhaila ta labarta wa Dadi yadda aka yi, sai dai bata sanar masa cewa ita ta soma taron Ni'imar ba. Da kyau, kin ga yanzu an sami magana biyu. Ke Ni'ima, faɗa min gaskiyar abin da ya haɗa ku. Hankali ta labarta wa Dadi duk yadda aka yi, sai dai ta ɓoye amsar da ta ba wa Suhailat na ƙarshe. Masha Allah, yanzu na yarda da magana. Ɗazun kuwa suna shigowa da Inna ke Suhailat da Maryam kuka rufe ta da duka ko? Kun kyauta, wato dama zaman da Ni'ima take yi kenan na rashin gata da 'yanci a gidan nan. Tuni nake da masaniyar hana ta shiga mota lokacin zuwa makaranta da kuma dawowa, yanzu kuma na tabbatar wa. To don haka bari ku ji, daga yanzu duk wacce ta kuma ɗaga hannu ta da sunan dukan Ni'ima to wallahi sai ranku ya ɓaci don zan ba ku mamaki. Ke kuma Ni'ima na baki dama ki rama, ai ke ba baiwarsu bace. Ko maganar shiga mota lokacin zuwa makaranta wallahi matuƙar na kuma jin ko labarin kun hana ta sai ranku ya ɓaci don ba ku kuka saya min motar ba, shashashun yara kawai, ku tashi ku ban waje. Tunda aka fara maganar mami bata sa baki ba sai yanzu. A'a Alhaji, da ka bar maganar motar nan, kullum ina bata kuɗin napep, ina ga hakan zai fi sauƙi. Dadi yayi saurin katse ta. Zainab, yadda na ce haka za a yi, ban son musu. Murmushi Inna ta idan ta ji daɗin hukuncin da Dadi ya yanke, sai albarka take sanya masa. Mama da anti mama takaici ya hana su magana, ba ƙaramin baƙin cikin haushin mami suka yi ba. Inna, bari na zo na mai da ke gida tun da dare yayi. To ɗan albarka, bari na jira ka a sasan Zainab. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mun gode.